اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام عليه من خديم متيم يبشره من كل حاك وحيك. سلام على طه الأمين وجهك لدى حضرة
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Muna yi wa 'yan uwa wato musulmi na ko'ina murna na shigowar wannan wata kamar yadda ya gabata na haihuwar Manzo sallallahu alaihi wasallama cikin wannan shekara ta 1440 ta 2018 miladiyya. Wannan wata ne wanda al'ummar musulmi gabaki ɗaya suka raja'a wajen yin abubuwa wanda za su iya don saboda murna da godiya da girmama wannan bawan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa wa halitta kyauta da irinsa ba. Saboda haka maganar mu za ta kasance game da dalilin da ya sa musulmi a ko'ina suke yin ko suke bukukuwa na maulidi na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da yawan gaske, amma za mu taƙaice abubuwan da ba su fi kamar a ce guda bakwai ba. Na ɗaya dai, akan yi maulidi ne don saboda nuna ƙauna da soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda abubuwa da dama waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, da kuma uwa uba umarni na Manzo sallallahu alaihi wasallama, da kuma irin yadda muka ga sahabbai wato suna nuna ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai ka so shi kawai shi kenan ka gama ba, sai ka so shi fiye da kowanne irin abu. Akwai hadisi wanda Bukhari da Muslim da sauran masu fitar da hadisi suka fitar, kenan hadisi ne ingantacce, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "La yuhibbu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa walidihi wa waladihi wa malihi wan nasi ajma'in." Ba za ka zama mumini ba. Ya kamata a lura sosai. Ba wani wanda zai zama mumini daga cikinku har sai na zama ya fi so na fiye da shi kansa, fiye da iyayensa, fiye da 'ya'yansa, fiye da dukiyarsa, kai fiye da ma dukkanin mutane gabaki ɗaya. Idan an ce dukkanin mutane, waɗannan abubuwa da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su ne abubuwan da ake wato nuna ƙauna gare su. Dole mutum ya so waɗannan, ya so ransa, ya so kansa, ya so iyayensa, ya so ‘ya'yansa, ya so ‘yan uwansa, ya so danginsa, ya so dukiyarsa, don ku su ne abokan rayuwarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai da ma duk mutanen ma gaba ɗaya. To idan an ce ba za ka zama mumini ba Sai ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da kowace halitta kenan. Kenan sai ka so shi fiye da yadda kake son iyayenka da danginka da 'ya'yanka da dukiyarka, kuma sai ka so shi fiye da yadda kake son hatta annabawa mutane ne. Masu tafsiri suna cewa idan an ce annasu, to ana nufin mutane da aljanu kenan gabaki ɗaya. Idan mutum kenan misali a ce ya fi son wani annabi, ba ma ya fi so ba, a ce yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake ƙaunar Annabi Adamu ko Annabi Ibrahim ko Annabi Musa ko Annabi Isa ko wani annabi daga cikin annabawa, yana yi masa so kamar yadda yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama so, to wannan mutum ba mumini ba ne, saboda ba hakan annabin ya faɗa ba. Cewa yayi sai ka so ni fiye da mutane gabaki ɗaya. Da mutum zai kasance ya so dukkanin annabawa gabaki ɗaya fiye da yadda, ko kuma ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda yake son annabawa da manzanni, amma kuma daga cikin manzanni ƙila ya ware guda ɗaya ce, amma banda Annabi Adam, shine uban talikai, idan da ba dan shi ba annabin ma da ba a same shi, ko kuma a'a, in banda Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim shine ma ya roƙa masa annabtakar, shine ya roƙa masa kaza, shine babansa, ko kuma fiye da Annabi Ismail, saboda Annabi Ismail shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga zuriyarsa. To a nan mutum bai zama mumini ba, tare ku da cewa sauran annabawa gabaki ɗayansu ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu, amma ɗaya ne kawai ya daidaita, wato ya zama yana son sa kamar yadda yake son Annabi. To wannan bai zama mumini ba. To za mu duba mu ga wannan hadisi fassara ne ta wata aya da take cikin Suratul Tauba, aya ta 24, wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin." Allah subhanahu wa ta'ala sai ya dunkule a nan abubuwan da ake soyayya saboda su, ake matuƙar son su, ake mutuwa a son su, ake yin kowane irin abu saboda son su, wanda su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a wancan hadisi cewa da dai a ce iyayenku da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da matanku da danginku gabaki ɗaya da dukiyarku da kuma wato dukiyar wacce takshawna kasadaha, dukiya ce kamar yanzu a ce waɗansu kwantoni ne mutum ya yi oda, ko kuma suna waɗansu dukiyoyi ne masu yawan gaske, suto suto, mutum yake jin tsoron kar ya yi asararsu, kada su yi tasgaro a kasuwa, kada ya faɗi wajen sai da su, kada su lalace, da kuma wani ƙanƙareren gida da ya gina. Waɗannan su ne irin abubuwan da ake so, don saboda Allah ta'ala yana magana ne da mutanen da, mutanen zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallama. Da mutanen yanzu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikinsu, da za a ƙara da waɗansu abubuwan ma waɗanda ake soyayya a kansu. Allah ta'ala ya ce, da za a ce ku fi son waɗannan ko ku fi son ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to lallai kun kasance daga cikin fasikai kenan. In dai za a ce wani daga cikin waɗannan abubuwa kun fi son sa fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallama, fiye da Allah subhanahu wa ta'ala, to kun zama fasikai. Inna Allah wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Allah ko baya shiryarwa da mutane fasikai.
Wanda suke cewa ai babu a inda Allah subhanahu wata'ala ya ce a so Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya ta ƙaryata irin masu irin wannan shaci faɗin. Aya ta 24 cikin suratul Tauba ba ma cewa ta yi a so Annabi ba, a'a, duk abin da ka so ya kasance ka fi son sa fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka zama fasiki. Kar ka ɗauka fasiki da aka ce fasiki wai fasikanci wani abu ne mai arha. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana a cikin suratul Sajada, ha wato Alif Lam Mim Sajada, ayata 17 da 18 da 19, a ayata 18 da 19 da 20, tana cewa afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Shin mumini da fasiki za su zama ɗaya? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. La yastawun, Allah ce sam ba za su zama daidai ba. Fasiki daban, mumini daban. To me sakamakon su kenan? Sai Allah ta'ala ce fa ammal ladina amanu wa amilu salih fa ma'awahum falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malu. So inda suka kasance muminai, to aljanna ta ma'awa ta kasance masauki gare su. Saboda mai? Saboda bima kanu ya'malu, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa ammal ladina fasaku, amma wanda suka yi kuma fasikai fa, su kuma me sakamakon su dan a gane bambanci? Fa ma'awahumun nar, su kuma wuta ce makomarsu. Fa ma'awahumun nar, wuta ita ce makomarsu. Irin yadda duk sanda suka yi niyyar wai za su fito azaba su gudu, u'idu fiha, sai a mai da su, a ce da su zuku azaban nar allazi kuntum bihi tukazzibun, ku ɗanɗani azabar da kuka kasance kuna ƙaryatawa a duniya. Kenan yanzu mun gane wanda ya kasance baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yake son wani abu fiye da Annabi sallallahu, fiye da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama ɗan wuta, ya zama kafir. Zaman la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilai, wato ba wani da zai imani a cikin ku har sai na zama ya fi so na. To in bai fi so na ba, ya kasance yana so na fiye da wa'yansu abubuwa, tare da wa'yansu abubuwa daidai, to wannan ya zama ba mumini ba kenan, ya zama fasiki, ya zama kafiri. Wata ayar ma tana ƙara gaya mana fa fasiki fa kafiri ne. Idan muka sake muka koma suratul Tauba ɗin da muka ci gaba, za mu samu wato innal munafiqina wal munafiqati ba'dhum min ba'dhin ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fa nasiyahum ulaika humul fasiqun. Innal munafiqina humul fasiqun. Sifar munafiki ita ce suna taimakekeniyar juna, duk ɗaya suke, ba'dhum min ba'd. Ko da yaushe sukan yi umarni da mummunan aiki kuma su yi hani da kyakkyawa, kuma sannan ba sa kyauta. Nasullaha fa nasiyahum, kamar irin yadda suka bar yin aiki da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, to haka shi ma Allah zai bar su a cikin azabarsa. To wacce ce azabar tasu? Sai Allah ta'ala ya ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum azabun muqim. Cewa Allah ta'ala ya yi alkawari ga munafukai maza da munafukai mata Da kuma kafirai. Me ya yi musu alkawari, me ya tanadar musu? Nara jahannama, wutar jahannama. Da yake nan khalidi ne, za su dawwama a ciki. Shi hasbuhum, ta ishe su, ita ce sakamakonsu, ba wani abu da za a rage musu. Wala ana humullah, kuma Allah ya tsine musu har yanzu. Duk fa wannan ba a gama ba. Wala hum azabun muqimun, kuma har yanzu suna da wata azabar daban, muqimun, wacce ta kasance ta dindindin. Wannan ita ce azabar fasikai, ita ce azabar da Allah subhanahu wata'ala zai yi wa waɗanda suke fifita son wani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, kamar yadda yake a cikin kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi na la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi hadisi ne wanda ya kasance ingantacce, Bukhari, Muslim da sauran masu ruwayar hadisi. Kuma har yanzu soyayya takan saka mutum ya zauna tare da waɗanda suka fi shi daraja, suka fi shi aiki, komai ƙanƙantar aikinsa kuma komai halinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Muna da hadisai guda biyu misali, wanda Anas, wanda hatta Shekul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa juz'insa na 11 yana magana akan cewar wannan hadisin min asahil ahadis, yana daga cikin hadisan da suka fi inganci. Hadisin ku shine almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Wani ne yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce dai ba wai magana tashin kiyama, kai me ka tanada? Shi ban tanadi sallah ko azumi ko wani aiki na kirki ba, illa kawai dai ina son Allah da manzansa. Ya ce to almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Anas ibn Malik, babban sahabin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zauna tun yana ɗan ƙaramin yaro a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 10, shine ke cewa wallahi ba mu taɓa farin ciki kaman farin cikinmu na wannan ranar ba tun da muka musulunta. Ba mu taɓa farin ciki irin wannan rana ba da muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Tun daga wannan lokacin sahabbai suka ci gaba da murna cewa suna ganin zaman da suke yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗansu salihai, suna ga idan suka mutu su za su tafi aljannoninsu na mutanen kirki na salihai, su kuma su shiga irin aljannarsu in sun samu irin ta mu'mina, irin ta salihai kawai. Ba ashe sai suka fahimta ashe suna nan tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne ma sai na Anas ibn Malik yake cewa to ni kuma ina son Abubakar, ina son Umar, ina son zama tare da su ko da yake aiki na bai kai irin nasu ba. Saboda haka ku ji irin yadda soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama take sakawa a zauna tare da shi a aljanna a kuma irin darajar da yake. Ai Zurr ibn Hubaysh, malamai sun kawo wannan har irin su Imamun Nawawi a cikin Riyadus Salihin. Kuma hadisi ne, wannan hadisin da muka faɗa hadisi ne ya fi ƙarfin ma ka ce sahihi ne, sai dai ka ce mutawatir, don saboda sahabbai 20 suka rawaito shi, kamar in yadda Abu Nu'aym wato ya faɗa a cikin littafinsa na masoya da waɗanda ake so. Wani balaraban ƙauye ne Ya kira Manzo sallallahu alaihi wasallama da murya irin ta da ta jahilci. Sahabbai suka kwaɓe shi, amma bai kwaɓu ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa kwatankwacin irin yadda ya kira shi ɗin. Sai yake cewa mutum ne ya zama cewa yake son mutane, amma aikinsa bai kai irin nasu ba. Shin zai zauna tare da su? Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai anta ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. To idan muka duba za mu ga waɗannan hadisai guda biyu da waccan aya da muka kawo ta Suratul Tauba da aya 24 za ta nuna mana cewar za a iya yin kowane irin abu wanda ya kasance na halas don a nuna ƙaunar Manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ma kawai sai a wajen a maulidi ba. Amma in a maulidin ne ma, Ibn Taymiyyah a littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim gurare da dama ya faɗa akan cewa masu yin maulidi suna yi ne ko don saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko don saboda sansa, kai ko don ma saboda koyi da Kiristoci da suke yin Kirsimeti, suna tunawa da haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yace in dai don wannan suke yi, to Allah sai ya ba su lada, ladan kuma ba ƙaramin lada ba, lada mai gwaɓi, lada mai girma. To ba wanda yake raba ɗaya biyu sai wanda ya kasance ko dai jahilci ko akwai wata manufarsa daban a ɓoye, cewa dalilan da suka saka ake yin maulidi ba sa wucewa girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma nuna masa ƙauna. Saboda haka ashe ana yin maulidi kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, saboda ƙaunar Annabi sallallahu alaihi, saboda girmamawa. Akwai wani umarni na a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai a cikin Alƙur'ani. In muka zo kamar misali cikin Suratul Fatahi aya ta 9, mun ɗauko daga aya ta 8 misali, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira." Mun aiko ka ka zama shahid, wanda za ka yi wa al'ummar ka shaida ka isar da saƙonka su da saƙona zuwa gare su. Wa mubashiran, kuma ka zama mai albishir da aljanna, wa naziran, kuma mai gargaɗi da wuta ga wanda ya kauce umarnin Allah da umarninka. Saboda me? Saboda lituminu billahi, don ku yi imani da Allah, wa tu'azziruhu, ku taimaki Annabi, don ku yi imani da Allah da manzansa, wa tu'azziruhu, da saboda ku taimaki Manzo sallallahu alaihi wasallama, wa tuwaqqiruhu wa tu'azziru, wato ku girmama shi kuma sannan ku taimaka masa. Saboda haka akwai umarni na a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yasa ma Allah subhanahu wataala shi ya fara girmama shi, ta ma baya kama sunansa a cikin Alkur'ani in banda gurare guda huɗu, kuma kowanne ma da ya kama sunan nasa sai da yabo, yakan ƙare da yabo ko ya fara da yabo. Amma duk sauran annabawa sunansu yake kamawa ƙarara. Saboda haka ashe ana yin maulidi saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka gani shi Sheikh Ibn Taymiyyah ya faɗa. Kuma sannan akan yi maulidi wani saboda godewa Allah subhanahu wataala. Ai ko baka iya kyauta ba, kamar in yadda Hausa suke faɗa, za ka yi wanda ya yi maka. Bare wanda ya zo maka da shiriya, wanda ya zo maka da aljanna, wanda ya zo maka da jin daɗi, wanda ya zo maka da kwanciyar hankali, wanda idan fa baka bi shi ba, wuta za ka. In ka bi shi, ka bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Annabi, to ya bi Allah.
Wanda ya kasance haka, lalle akwai aiki mai girma a kanka na ka gode masa. Kuma akwai umarni na yin godiya a cikin suratu Ibrahim alaihi salam. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah Ubangiji ya sanar da ku cewa in fa kuka gode masa, to ni'imar da ya muku to zai ƙara muku. In kuka ƙi gode masa, ya hana ku wannan ni'imar ta ƙare, kuma ba zai ƙara ba ku wata ba. Alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran, ba kwa ganin irin waɗanda suka canza ni'imar da Allah ya ba su, suka ƙi su gode masa, suka kafirce mata. Wa ahallu qawmahum daral bawar, suka sanya kansu da mutanensu daral bawar, gidan ɓata, gidan halaka, shine wato wuta. Jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar. Waɗanda in an musu ni'ima ba sa gode wa ni'imar, jahannama ce matabbatarsu. To bare wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko shi rahama ga dukkan halitta gabaki ɗaya. Bare wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko shi kafatan linnasu bashiran wa nazira. Ya zama mai wa'azi, ya zama mai kira, annabi ne na dukkan halitta gaba ɗaya. An ce har da annabawa, har da dabbobin da suke cikin ruwa, duk annabinsu. Shi kaɗai ne ya samu wannan. Kuma sauran annabawa su kowanne sai dai a kira shi iyakacin ko rigarsa, ko iyakacin ƙauyensu, ko iyakacin yarensa shi. Amma shi tun daga farkon duniya, Annabi Adam sai da ya yi imani da shi tukunna ya samu nan. Kowanne annabi, annabtakar da Allah Ta'ala ya ba shi temporary ce. Yana sa rai ko yau ko gobe. Duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a zamaninsa, automatically, tilqa'iyan, shi ya zama ba annabi ba. Dole ya koma ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya lake da shi da jama'arsa, kuma tilar ya yi imani da shi, kuma tilar ya taimaka masa. Da nassin Alƙur'ani kamar yadda ya zo a Ali Imran: wa iz akhadhna minan nabiyyina mithaqan, wa iz akhadhna minan nabiyina latu'minunna bihi wa latansurunnahu, qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu aqrarna, qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin, faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. To wannan ta nuna cewa duk annabin da ya kasance a zamaninsa manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, amma ya ƙi ya je ya yi mubaya'a, ya ƙi ya ajiye rawanin annabtakarsa, to ƙarshen ayar yana cewa fa ulaika humul fasiquna. Wayansu malamai suna ladabi, suna cewa ba da annabawan ake ba, da mabiyansu ake. To saboda haka ashe wannan shine yasa ake yin maulidi don girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma har yanzu akan yi maulidi ne, wato da muka ce godiya, don saboda godiya ko akai muke yanzu. Shi wanda ake yin maulidin saboda shi, shi ne wanda ya fara assasa maulidin kansa da kansa, shi manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar irin da Imam Suyuɗi a littafinsa Husnul Maqasid fi Amal Maulid, inda yake cewa shi ya fitar da hadisi ne daga Imam Baihaqi, wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yanka rago, ya sadaukar da naman. Aka tambaye me yasa, ya ce saboda yau rana ce wacce aka haife ni, na yanka rago don saboda gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ko ya san cewa ba wai ya yi wa kansa aƙiƙa ba ne, wai irin yankan ragon suna. Ai kakansa Abdulmuttalib ya riga tun ya yanka masa. Kuma ba mu samu wani nassi da yake cewa ya halatta ko mustahabi ma idan mutum an masa yanka ya kuma ƙara ba in ya girma. Ba a taɓa samu ba. Saboda haka ashe ya yi ne kawai saboda gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda samar da shi da ya yi a wannan rana. Kuma aka tambaye shi, me yasa kake yin azumi ne Litinin, Alhamis? Shi Litinin dai saboda rana ce wacce Aka haife ni a cikinta, saboda haka nake gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. To ko Alhamis rana ce da ake ɗaukaka ayyuka na bayi, nake so nima a ɗaukaka aikina ina azumi. Kuma ba ma wannan ba, akwai Hafizul Asar. Idan an ce Alhafiz aka yi shiru, to ana nufin Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya yi wa Imam Bukhari, littafin Imam Bukhari wato sharhi, wanda ake cewa Bukhari. Shi ne ke cewa duk mako huta ni na samo asalin maulidi daga alkitab, wato daga manyan littafan nan guda biyu, Bukhari da Muslim. Wannan kuwa abin da ya faru shi ne, don saboda da Ƙur'ani da hadisi haka nassoshi ne kawai suka sauka. Malamai su ne suke yin fakkinsu, su suke fitar da hukunce-hukunce, suke yin istinbaɗi. Istinbaɗin nan umarninsa ya zo a cikin Alƙur'ani cewa faradu ilar rasul wa ila ulil ilar rasul, cewa wa iza ja'ahum amrun min al-khawfi, min al-amn aw al-khawfi aza'u bi, walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri min la'alimahu alladhina yastanbidunahu minhu. Da in suka shi, wato lamari ne ya zo, ana lamarin jin tsoro, ana lamarin tsaro, ana jayayya a kai. Sai Allah ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, da za a ce su kawo maganar gurinka ko su kai ta gurin wani masani wanda ba kai ba ne, to da sai ya istinbaɗi, ya karanta wata aya ko wani hadisinka, sai ya fitar da wannan hukuncin yadda za a warware wannan matsala. Haka malamai suke. Saboda haka ba wai Ƙur'ani kawai da shi kawai za a bi Allah ba. Akwai hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka haɗa biyun. In ka samu a nan, to in baka samu ba sai ka koma hadisi, in baka samu ba sai ka koma meye malamai suka ce. Wannan ya faru tun zamanin sahabbai. Abin da ba su samu a cikin Ƙur'ani ba sai su taru su yi shawara yaya za a yi wannan hukunci. Bai faru a zamanin Annabi, babu shi a Ƙur'ani, babu shi a hadisi, to ya za mu? To saboda haka Ibn Hajar al-Asqalani sananne ne a gurin kowa, malamin kowa ne, shugaban kowa ne, kowa duk ya sallama masa a duniya. Shi ne ke cewa ya fitar da asalin maulidi daga cikin Bukhari da Muslim, a inda Manzo sallallahu alaihi wasallama sanda ya yi ziyara zuwa Madina ya tarar da cewa Yahudawa suna bukukuwa, suna nuna farin ciki a wannan rana. Ya tambayi me yasa suke wannan, aka ce da shi ai saboda rana ce wacce Allah ta'ala ya tserar da Annabi Musa alaihi salamu da shi da Bani Isra'ila, ya kuma halakar da Fir'auna da shi da mutanensa. Wannan ce ta ja duk sanda ranar ta zo sai sun yi bukukuwa na gode wa Allah da ya yi musu wannan. Shi ne Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shahararriyar maganan nan tasa cewa na hannu aula bihim min Musa, ai mu ne muka fi cancanta da Musa ba su ba. Ya umarci musulmi su azumci wannan rana. Saboda haka shi ne har yanzu duk sanda ranar ta zagayo sai mun yi azumin Ashura, shi ne wato 9 ga watan Al-Muharram. Istinbaɗin anan shine ashe duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya yi maka wani abu wanda ya kasance na ni'ima, na farin ciki, to idan sai ka gode masa, kuma har in ranar ta sake dawo ka gode masa, in ranar ta dawo ka gode masa. Wannan shine yasa malamai gabaki ɗayansu na duniya da musulmi gabaki ɗayansu na duniya duk sanda ranar haihuwar Manzo sallallahu alaihi wasallama ta zo sai sun taru sun gode wa Allah subhanahu wata'ala saboda wannan ni'ima da ya musu ta ba su wannan Fiyayyen halitta. Mun ga ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ɗauka shi ne ya assasa, kamar yadda malamai suke faɗa ƙarara cewa shi ne ya assasa maulidinsa da kansa. Wanda suke cewa ai sahabbai ba su yi ba, Annabi bai ba, kaza kaza. Za mu zo ƙila mu doguwar magana akan wannan. Ai kadan Annabi bai ba kuma hujja ce ta cewa kai kun ba za ka yi ba. Ba wanda ita taɓa faɗa cewa bari hujja ce. Abinda Allah ta'ala yake gaya mana kawai a suratul Hashr, wa ma atakum rasulu fakuzuhu, abinda ya zo muku da shi ku karɓa, wa ma nahakum fantahu, abinda ya hana ku ku hannu, shi kenan. Amma bai ce kuma abinda bai yi ba kar ku yi. Ba inda aka faɗi wannan a Ƙur'ani, ba inda aka faɗi wannan a hadisi. Saboda haka sahabbai da kansu, akwai Sa'ad bin As'ad ibn Zurara, shi ne farkon musulmi wanda ya musulunta a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina. Kafin Annabi ya yi ƙaura zuwa Madina, lokacin da Annabi yake bayyana kansa a cikin ƙabilu, As'ad bin Zurara shine wanda ya fara miƙa hannunsa ya yi mubaya'a da Manzo sallallahu alaihi wasallama, ya dawo Madina ya yaɗa addinin Musulunci. Sannan Manzo ya tura masa Mus'ab ibn Umair. Kuma As'ad bin Zurara shine farkon limami na Juma'a a duniya, a duniyar musulmi. Kuma shine wanda yake yin limanci kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Shine limamin Madina. Shekara 3 yayi sai da ya shigar da addinin Musulunci a cikin Madina gabaki ɗaya, ya zama ba wani gida wanda ba musulmi a ciki. Shine wanda wataran ya tattara, wanda yake da wannan matsayi, shine shugaban musulmi a Madina gaba ɗaya kafin Annabi ya zo. Kafin Annabi ya zo shine ya tara wato sahabbai a cikin gidansa, ya ce mu taru mu yi tunani na irin wannan alkhairi da ya zo mana, Allah da ya ba mu wannan bawan Allah. Da muna faɗa tsakaninmu, Allah ta'ala ya daidaita tsakaninmu. Ga ni'ima ta Musulunci, ga ni'ima ta zaman lafiya, ga ni'ima ta kwanciyar hankali, ga ɗaukaka mun samu. Wannan ɗan taliki ba abin da za mu yi illa kawai mu yi murna mu gode masa. Suka haɗu suka tattauna wannan, ya yanka musu, an ce shatun aka kira. Da Larabci shatun yana iya zama akuya, yana iya zama tinkiya. Aka yi farfesu, suka sha romon, suka ci naman, shi ne suka watse. Wanda ko da kuwa da har sai da suka yi ma muhawara a wace rana za taron nan. Sun ce to ran Lahadi. To a muka yi ran Lahadi, ai ko mun yi daidai da Kiristoci kenan, Nasara. To a yi ran Asabar. To ai wannan kuma ai mun yi daidai da Yahudawa. To mu yi yawmul uruba. To suna kiran Juma'a kenan uruba. To sai suka yi ranar Juma'a. Wannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shine ya kawo shi a littafinsa Iqtida'us Siratal Mustaqim. To saboda haka ashe kenan za mu gane in dai maulidi ana taruwa ne don saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko don saboda nuna ƙaunarsa, ko don saboda gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, to ga waɗanda suka fara, sahabbai, godiya kuma ga wanda ya fara, Manzo sallallahu alaihi wasallama, ga inda Hafizul Asar ya fitar da wannan istinbaɗi nasa. Daga nan kuma malamai suka ci gaba da, ko kuma jama'ar musulmi suka ci gaba da nuna farin cikinsu da haihuwar Manzo sallallahu alaihi wasallama, kowa da irin abin da Allah ya hore masa. Mun ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna murna da haihuwarsa da yanka rago da kuma yin azumi. Kowane mutum yana da dama, matuƙar wannan abin halal ne, ya yi don saboda nuna ƙaunar Manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da malamai suke kai. Wanda zai zo ya riƙa cewa ai kuma a maulidin ana kaza, ana kaza.
Mu dai ba mu taɓa ganin a ce har mutum ya zo saboda ƙaunar annabi har yana maulidi, a ce kuma sannan baya wa annabin kuma biyayya a wani gurin kuma, ko yana wasa da wani abu na addini. Ba mu taɓa gani ba. Duk wanda zai faɗa sai dai kawai ya faɗi ƙila waɗansu. Addinin musulunci addini abu mai faɗi, tun da yake gashi Allah ya hana shan giya, ya hana ƙarya, amma ana yi. Saboda ba wai don saboda wani mutum ɗaya ya yi wani abu amma mutum 1000 ba su yi ba, kuma sai ka ɗauki hukuncin wancan mutum ɗayan ka ce kuma shi za ka yi wa dubun. To wannan ba ka yi adalci ba kai ma a kan kanka. Daga nan dai aka ci gaba da maulidi, wani ya yi shi kaɗai, wani ya yi da abokinsa, wani ya yi da matarsa, wani da 'ya'yansa, wani ya yi da maƙotansa, wani kamar yanzu ma haka ake yanzu a Saudiya. Gida gida ne, unguwa unguwa, haka nan su yi unguwa da wannan. Har ma akwai wanda ma mai kuɗi zai ce in har ka iya yaban annabi zai baka kujerar Makka, a halin yanzu da ake yi yanzu a can a Saudiya. To haka aka yi ta yi, bai zama an taɓa yin kama a ce wata hukuma mai girma ta zo ta yi taron maulidi ba sai a zamanin sarkin da a duk duniya ake ce shi Almalikil Adil, sarki mai adalci, wanda adalcin nan shi ne muka rasa a yanzu a wajen shugabanni. Sarki mai adalci, Sahibul Irbit, shi ne wanda ya kasance ya haɗa maulidin, tun da ya haɗa shi har yanzu ba a taɓa irinsa ba. Duk malaman zamanin a sannan fa ana taƙama da malanta, ana taƙama da ilimi. Ƙiris kai ɗan wani abu ba daidai ba, tuni za a ɗago ka. Amma malaman zamanin suka halarta, ba wanda ya yi musu kai, har ma sai wallafe-wallafe suka yi, kasidoji suka yi, irin yadda Alhafiz Ibn Dahiya Alkalbi ya wallafa littafi ya karanta a wannan maulidi, a inda har ya yi masa kyauta mai girman gaske. To wannan shine maulidi da za a ce an yi shi a hukumance. Daga nan ɗin kuma hukumomi suka ci gaba da yi, jama'a suka ci gaba da yi, malamai suka ci gaba da wallafe-wallafe na littattafai. Duk wani malami da za ka ji cewar shi ne malama, daga faɗa kunnen ma zai gaya maka malami ne. Ai da ka ce Shafi'i, ko da ka ce Suyuɗi, ko da ka ce Ibn Hajar al-Asqalani, ai kowaye wannan ya san cewa ma malami ne. To irin waɗannan malaman su ne suka ci gaba da wallafe-wallafe, irin su Alhafiz Ibn Nasir ad-Dimashqi, irin su Alhafiz shugaban hafizan duniya Al-Imam al-Jazari, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Jazari, ya wallafi littafi na maulidi, irin su Ibn Hajar al-Haitami al-Makki al-Hafiz, shi ma irin waɗannan babu lokaci, wasu suna nan rubuce jingim a wajen da sunan littattafansu da shekarar da suka wallafa. Saboda haka a iya sani na ban samu wani malami da za a ce guda ɗaya daga cikin irin waɗannan malaman ya wallafa wani littafi ya soki maulidi ko ya soki masu yin maulidi gaba ɗaya, a ce jimlatan wata tafsilan duk maulidi bai dace ba. Illa kawai Ibn Hajj ya wallafi littafi Madakal, ya ce ga maulidi wanda ya kamata a yi, ga kuma irin wanda bai kamata ba. To amma a samu dai wani ya wallafa littafi sukutun ya ce maulidi ba shi da kyau, ni a iya sani na littafi ne guda ɗaya wanda ake kira At-Tahziru min al-Bida'i, hani ga bidi'a, tsoratarwa ga barin yin bidi'a. Wannan littafi ba littafi ne da za a kira shi littafi ne wani ɗan jarida kamar yadda kuke yin hira da ni yanzu, in na gama kuma ku mai da wannan ya zama littafi. Shi ma haka aka sa masa rikoda, shine sai ya ce ai maulidi bidi'a ne, maulidi kaza ne, shafi 15 dai yayi yana yi, amma bai faɗi wani malami a duniya Wanda shi ma ya ce maulidi ba kyau ba, a wajensa ya ciro ba. Wannan kuwa babbar katobara ce, babban abin kunya ne a ce malami ya tsiri maganar da ba a taɓa yi ba. Haka yake a wajen malamai. Imamu Shafi'i ya ce salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a cikin sallah, aka yi ca a kansa. Dan me hujjarsu, dan me za ka faɗi maganar da ba wanda ya taɓa faɗa? Duk wani wanda za ka ji ya munan masu maulidi ko maulidi, daga wannan littafin ya ciro. Yana koyi ne da wannan malamin, shine Al-Mufti Al'am na Addiyar As-Saudiyya, Al-Mamlaka Al-Arabiyya As-Saudiyya. Ya rasu kaman wajen shekaru 10 da suka wuce, rahimahullah, shine Abdullahi bin Abdul Aziz Fadaka. Akwai shi da Hausa, akwai shi da Turanci, akwai shi da Larabci, duka ina da su. Saboda haka, in dai za ka wallafi littafi kuma kana nufin addini ne fa kake nufi, baka faɗi wani malami wanda yake ya gabace ka bayan kuma kai a zamaninmu kake. To wannan muna kiran irin wannan kundin ka. Ba yanzu ta ya za a ce duk littattafan duniyan nan gabaki ɗaya, dukkaninsu a zuba su a cikin kwandon shara, sai ɗan wannan littafi a ɗauki shafi 15 a ce ya fi su? Ko kuma duk malaman nan da muka faɗa tun daga zamanin Annabi har ya zuwa yanzu, da duk musulmin duniyan nan da suke yin maulidi a halin yanzu, da duk manya-manyan ƙasashen nan, wanda akwai ƙasar da ya kasance ta ninka Saudiya yawan musulmi, kana da wajen sau 60 ko wani abu. Dudu nawa ne yawan su? A ƙidayar da aka yi a rabin wannan shekara, miliyan 30 ne da biyu da wani abu. In kuma ka kwashe baƙi miliyan 12, to saura nawa? Su kenan fa. Ko musulmin Najeriya sun ninninka wannan adadi. To ko a adadin musulmi ko a adadin ƙasashe, ai an rinjayi. Yanzu da za a ce za a yi zaɓe tsakanin wannan ɗan takara da wannan ɗan takara, sai ɗaya ya rinjayi ɗaya da ƙuri'a ɗaya. To ballantana a ce a'a, ɗaya ya rinjayi, dama ƙuri'a ce guda 1000, sai ɗaya ya samu ƙuri'a 999, ɗaya kuma ya samu ɗaya. Amma sai mai ɗayan nan ya riƙa haƙiƙicewa shi ya ci. Babu shakka wannan ba hankali ma. Saboda haka godon da muke yi shine muna roƙo da waɗanda suke yin maulidi ko suke yabawa da maulidi, da waɗanda suke kushewa, muna so a ƙare mu da littafi guda ɗaya jallin jal na wani irin waɗancan malaman da muka ambata, waɗanda su suka kai addinin Musulunci a ko'ina, ba wai na malami na zamaninmu ba. Ai kai ya mu ne, mu ya kai. Muna so ka kawo mana littafi na waɗanda suka girme mu, shi ne muke, ba na waɗanda muke tare da su ba. Irinsa muke so guda ɗaya, amma kar ka kawo mana littafin Imamul Fakihani Al-Maliki, wanda ya ɗan so ya yi suka ga yin maulidi ta wani istinbaɗi da ya yi cewa ai ranar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu kuma ita ce ranar da ya mutu, to ai ba a ce kuma ranar farin ciki ce ranar baƙin ciki, to me za a yi kenan a ciki? Tuni Imamu Suyuti ya bige bakinsa, magana shi kenan har yau. Shi kaɗai in sani. Amma akwai wanda ya sani, akwai irin waɗannan malaman da Allah ya ƙare mu da littafi guda ɗaya.
Kuma ya kawo mana hadisi guda ɗaya wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi maulidi, kar ku yi maulidi na, kar ku yi munna da ranar haihuwata. Ko a kawo mana aya guda ɗaya, sai mu yi godiya mu karɓa hannu biyu biyu. Ko da yaushe wallahi ƙofar mu, kamar yadda aka san shekara da shekaru tun kan a haifi da dama daga a cikin waɗanda ke kallona ko saurarona a yanzu. Tun wannan lokacin muke cewa mu gaskiya muke nema, kuma ba mu damu da duk kalmar da za ka faɗa ba. Mu dai a ƙarshe mu ji ka faɗi maganar da ta fi tamu hujja kawai. Za mu ɗauka kuma mu gode maka. To har yanzu ina nan akan wannan. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana. Kuma duk abubuwan da muka faɗa, insha Allah, idan kuna so za a ci gaba da faɗaɗa su, a ci gaba da faɗaɗa su, a ci gaba da faɗaɗa. Akwai waɗansu abubuwan dalilan waɗanda da ba a faɗa ba. To muna fata Allah ya sanya albarka a wannan. Mun faɗi wannan ne, abin da muka faɗa daidai, to muna ƙaunar ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, wannan kuma ai Allah gafurur rahim ne, shine muke neman gafararsa. Kuma akwai wata kalma da ta yi wani zafi, to wannan kuma sai ya kawo wata kalma wacce idan ya faɗe ta saboda zafinta ya huce. Da duk haka a ilimi igada ba mu taɓa jin haushin wanda ya soki abin da muka faɗa ba. Amma dai haushin shine kawai wanda bai kawo hujjar da ta fi tamu, don saboda ya bar mu kenan a cikin ruɗu. Shi ya ce ba haka ba ne, kuma bai kawo mana wani abu wanda ya fi namu ba. Saboda haka Allah ya maimaita mana. Muna godiya.